Wannan bidiyo na zuwa maka ne kai tsaye daga tashan Tumbin Giwa TV. Ku subscribing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Но Россия не может
Ba za mu kasance cikin sukuni da zaman lafiya ba in muka zuba ido game da takala da yankin kudancin Ukraine suke yi mana, domin wannan zai iya jawo cin galaba a kanmu da kuma rushewan gudanarwarmu. Da wannan nake so na yi amfani da wannan dama na isar da saƙo ga duk wani ƙasan da za ta yi yunƙurin shiga ko kuma kai tallafi ma Ukraine.
Bayan kuma ƙasar Ukraine ta kasance tana mana shishigi da taɓa hidiman zaman lafiyarmu. To duk ƙasar da ta yi shishigi a wannan al'amari, so ina mai tabbatar mata za ta fuskanci ƙalubale da hukuban da a tarihin rayuwa ba ta taɓa fuskantar makamancin irin shi ba.
Wannan hukunci muka yanke, kuma mun shirya tsaf domin fuskantar wannan ƙalubale da kuma karawa na artabun ɗauki ba daɗi da duk wata ƙasan da take ganin za ta shiga wannan al'amari, domin lokacin da suke nasu takalan ba a taka musu burki ba. Mun kuma shirya tsaf domin duk wani wanda yake ganin kanshi ya yi kauri. To kun ga kuwa idan haka ne, mummunan haɗari ne shugaban namu na Najeriya ya tsoma baki a cikin wannan al'amari. Ganin yadda muke fama da rikicin Boko Haramun da kidnappers wanda har yanzu mun gagara magance su. To mu ma dai muna fatan cewa shugaban, saboda tsohon tsufan shi, daɗewan shekarunsa da kuma sanin halayen manyan ƙasashen duniya, ba zai sa baki ba a cikin wannan al'amari. Ko da dai sa ma za mu tashi wuf mu yi yunƙurin dafo shi, mu gwada musu cewa ba mu san da wannan al'amarin ba. Tsufa ne kawai ya masa yawa. Kada fa ku manta, wannan bidiyo yana taho muku ne kai tsaye daga tasha mai albarka, wato tashan Tumbin Giwa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking bidiyon nan, domin haka ne zai nuna bidiyo mai inganci ne. Mun gode.
Wannan bidiyo na zuwa maka ne kai tsaye daga tashan Tumbin Giwa TV. Ku subscribing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.